وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادي ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكر للعابدين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau Litini 17 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, ka yi musu sallama, ka ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa kansa rahma da jin ƙai gare ku, cewa duk wanda ya aikata kuskure a cikin rashin sani, sannan ya tuba kuma ya kyautata aiki, to lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan jin ƙai ne, mai yawan gafara ne, mai yawan jin ƙai ne. Wannan ayar tana ƙara tafiya cikin siyak ɗin ayoyi da muka yi magana na wajabcin imani da ayoyin Allah da rashin bijirewa ayoyin Allah. Mun ce ayoyin Allah su ne duk wani abu wanda yake nuni zuwa ga Allah, duk wani abu da za a gan shi a tuna Allah, to ayar Allah ne. Shi dama abin da ake nufi da aya kenan, alaman da zai shiryar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alamatu as-san'ati lis-sani'i. Waɗannan bayan Allah talakawa waɗanda mutane ke ɗaukan su kaskantattun mutane, bayan manzan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da ya zauna tare da su, kar ya ɗauke kansa ma daga su, sai su sun ce za su tashi. In sun zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai lokacin da suka ce za su tashi haka nan, ko kuma lokacin da Allah ya masu umarni su tashi irin na in sun shiga ɗakunan su cin abinci. Amma idan ba haka ba, ya zauna tare da su. To kuma ma Allah subhanahu wataala ya ƙara musu a ka'ida, wanda yake zuwa kullum shi yake sallama. To amma a nan saboda matsayi na musamman da Allah ya ba waɗannan talakawan ko wanda ake gani abin kaskantawa cikin al'umma, Allah subhanahu wataala ce manzon Allah ya zama shi yake fara musu ma sallama. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum, ka fara musu sallama, sannan kuma kai masu albishir. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah subhanahu wataala, mun dai bayanin kataba da ma'anan aujaba a baya, kuma mun yi bayanin nafsu, cewa duk abin da aka jingina wa Allah to kullum ka fahimce shi a cikin siyakin laisa ka mithlihi shay'un. Duk abin da zaka fahimta in dai Allah aka jingina wa, to sai ka fara kawo laisa ka mithlihi shay'un tukuna, to sannan ka fahimci abin. Annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, wanda ya aikata laifi, ya aikata mummuna akan jahilci, akan rashin sani, ba da gangar ya riƙa fadawa a munanan ayyuka saboda amincewa makrullahi ba, ya zama akan kuskure ya aikata, thumma taba min ba'dihi wa aslaha, sannan ya tuba bayan nan kuma ya bi munana da kyawawa, ya kyautata ayyuka, to fa annahu ghafurur rahim, to lallai zai sami Allah mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. Na'am, kadhalika.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. A kira'an da muke amfani da shi a fassara, ko litastabina sabilal mujrimin a kira'an da malam yake karantawa da shi. Wa kadhalika nufassilu ayat, ya ce kwatankwacin haka ne kuma muke bayyana maka, muke warware maka ayoyi yanda za kowa zai fahimce su. Walitastabina sabilul mujrimin, kuma domin hanyar mujrimai ya bayyana, shi ma ya fito karar, kowa ya san ga hanyar wanda suke batattu. Allah subhanahu wataala wato yana nuna mana ayoyinsa yadda yake fassale mana su, wato yake warware mana su ta yadda ba wanda zai ce bai gane abin da zai shiryar da shi zuwa ga Allah ba, sai dai in ya so ya ɓace dan kansa. Amma in ba haka ba, babu abin da zai ɓoye ɓuya na ayoyin Allah ga wanda yake da hankali ko wanda yake da imani. A nan wali tastabina sabilul mujrimi, sabilu yana zuwa muzakkar a cikin Alƙur'ani, yana zuwa mu'annath, yana zuwa wa iyarau sabilar rushdi la yattakhidhuhu sabila, wa iyarau sabilal ghayyi yattakhidhuhu. Kaga nan namiji sabilu, ko ya zo mace, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, qul hadhihi sabili, kaga sabilu mace. To duka ya danganta da lugha ne. An ce lugan mutanen Hijaz ko musamman Qurayshawa suna annasa shi, suna mai da shi mace kenan. Lugan kuma Tamim suna mai da shi namiji. To ya zo a cikin Alkur'ani da duka lugan guda biyu. Ko wani tastabina sabilal mujrimin, dan ka fahimci, wato ana magana da al'umman mu'minai, al'umman manzan Allah, al-mukhatabun nabiyyu wal muradu bihi ummatu ko al muradu ummatuhu, dan al'ummanka su gane hanyar mujrimai. Anan an ce dan su gane hanyar mujrimai. Idan ka zo ka ce ma wani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana fassala ayoyi dan a gane hanyar mu'minai, Ka yi gaskiya ko baka yi gaskiya ba? Ka yi gaskiya. Saboda Allah ya ce dan a gane hanyar mujrimai. In kuma aka gane hanyar mujrimai, to bi tabi'ati hali shi ma an gane hanyar mu'minai. Shine abin da malamai suke cewa dalilul khitab. Ko dalilul khitab, idan nassi ya zo shine zaka ji ana mafhumul mukhalafa. Idan nassi ya faɗa abu, don haka ba kowa ne suka ji shi ƙarara a nassi ba. Shi magana ba yana yi ne don kawai ƙarara abin da aka ambata ba. Akwai abubuwa da yawa da ake fahimta tare da magana. In an ce dan a gane hanyar batattu, dan a gane hanyar mujrimai, to kuma dan a gane hanyar mu'minai, shi wannan ba sai an faɗa maka ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Ba ka buƙatan a faɗa maka. Yana cikin hanyoyi da malamai suke wato fahimtan ma'anona daga cikin maganan Allah subhanahu wataala. Kuma hukunce-hukunce da yawa suna ta'allaka da irin wannan. Ko a hadisin Sayyidina Abubakar na Sahih Bukhari, wa fi sa'imatil ghanami, wa fi sa'imatil ghanami fi kulli 40 shatan shatu. Ko a cikin awaki waɗanda suke aka sakakku aka suke suna kiwo a gari, suna cin ciyawa, suna da shanu da awaki da duk sauransu dai, cikin duk 40 akuya 40 za a ba da ɗaya. Kaga nan da yake mafahim ɗin suna da yawa. To a nan malaman da ba malaman malikiya ba sai suka ce to alghanamul ma'lufa, akuyar da aka aje ta a ɗaki ko sanuwar da aka aje ta a ɗaki a wato a gidan gona, ana ciyar da ita, ana ba ta abinci, ba ta kiwo, to ba wannan zakkan a kanta. Malaman malikiya ba su bambance ba, amma sauran malaman malikiya sun tafi akan sabanin malikiya a cikin nan, suka ce ba zakka irin wannan a kanta, sai dai a nema mata wani zakkan daban. Amma dai tun da hadisi ya ce sa'imatul ghanami, to mafhumul mukhalafa yana nuna mana ghairu sa'ima, wacce ita ba a sake ta tana kiwo a gari ba, ita babu wannan zakkan akan take. Ina fatar mun fahimta. Kaga yanda suke cire wannan dai duka muna yawan bayani, wato yanda ake ciran hukunci daga mafhum da yanda ake ciran hukunci daga mantuq na nasi ko ma'qul ɗinsa. Saboda haka sai suka tafi akan to al-ghanamul ma'lufa ko al-baqarul ma'lufa ko al-iblul ma'lufa a matsayin jam'i din. To su sai dai a yi masu wani zakka daban, sai dai su koma urudu tijara da rubul ushri. Idan sun su girma ne a saida a sami kuɗi, zakkan sai dai ya koma zakkan urudu tijara, amma ba za a yi masu zakkan shanu da aka sani ba ko zakkan raƙuma da aka sani ba. Ina fatan mun fahimta. Wannan dai matsalan muhimmin dai abin ina so in ce mafhumul mukhalafa abin lura ne a cikin nassi, duk da wasu suna takaituwa akan wasu nau'o'in mafahim kadai, ko su ce mafhumul sharti kadai za su yi amfani da shi, ko su ce haka da ya to, amma dai ba abin da muke magana akai ba kenan. Wato dai ana amfani da shi wali tastabina sabilul mujrimin, domin hanyar mujrimai ya bayyana, to haka kuma hanyar mu'minai shi ma ya bayyana. Qul inni nuhitu.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce masu lallai ni an hana ni in bauta wa waɗanda kuke kira koma bayan Allah. Ka ce masu lallai ni ba zan bi soye-soyen rayukanku ba, idan ne haka ai na zama ɓatacce, Kuma ban zama cikin masu shirya ba, wato in na bi soye-soyen rayukanku. A wannan ayar, kamar yadda muke gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya mashi ya gaya wa a kafirai, Allah ya hana masa bautawa abin da suke bautawa koma bayan Allah. Amma in ka lura, qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una. Saboda haka lokacin da aka ce alladhina, ba ana nufin gumaka ne kawai ba, domin gumaka ba masu hankali ba ne, ba za a kawo musu da wannan sigan ba. Inda gumaka ne kadai, to da za a ce allati ne tad'una min dunillah. To amma tunda aka ce allazina, to yana nufin da su da duk wanda aka riƙa abin bauta koma bayan Allah, ko da daga cikin mutane ne. Kuma wannan ayan tana nuni mai tsanani akan roƙon wani Allah subhanahu wa ta'ala, domin Alƙur'ani so da yawa yana haɗa roƙo da bauta a matsayin abu ɗaya, yana kiran roƙo bauta, domin hadisi ma ya ce addu'a huwal ibada, ko hadisin Abu Dawud, addu'a huwal ibada, ko inna du'a huwal ibada. Roƙo, addu'a, ka roƙi abu, ka roƙi wani, shine bauta. Saboda haka haramun ne yanke yanke, bal shirka ne roƙon wani Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ake roƙo sai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ba mai yi in ba Allah ba. A cikin abin da ba mai yi idan ba Allah ba, ba a roƙon kowa. Shi yasa zaka ji Allah yana haɗa su a wuri, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Wa qala rabbukum ud'uni ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Kaga an kira addu'a ibada, bauta. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ko wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Wa idza sa'alaka ibadi, bayi, ujibu da'wata da'i. Ko saboda haka addu'a bauta ne, ba a roƙon wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, abin da ba wanda yake yi idan ba Allah ba. To amma me za a ce kenan akan abin da ya shahara a wajen al'umman musulmi ake kiran shi al-istighatha? Al-istighatha, idan aka ce al-istighatha, shine neman taimako. Galiban in an faɗe shi ana nufin neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko neman taimakon salihan bayan Allah. Idan wanda yake yi yana i'tiqadin wanda yake neman taimakon shi yana da taimakon da zai yi ba da taimakon Allah ba, ya zai iya yin wani abu ba da yin Allah ba, to wannan haramun ne babba, zai iya kaiwa zuwa ga shirka. Ina fatan mun fahimta. Amma dukkan malamai kusan sun yi ijma'i, waɗanda na sani, akan cewa in kada an ambaci istighatha a da'iran malaman musulunci, to ba su da bambanci a wajensu da abin da suke kira tawassuli. Da istighatha da tawassuli da tajawuhi da tashaffu'i da tawajjuhi da abu ɗaya ne. Waɗannan lafuzan, wa tawassuli neman Allah ya yi albarkan wani bawan Allah, ko da lafazin ya zo da iskali, ya zo da nunin kamar wannan bawan ake tambaya, to ba a tambayan shi, domin duk musulmi ya san ba a roƙon kowa sai Allah. Kana karanta sau 17 kullum a sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba subhanahu wata'ala a cikin abin da ba wanda yake yi idan ba Allah ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda idan ka ji istighatha a maganan malamai ko a maganan bayan Allah salihai wanda aka yi wa shaida da kasancewansu mutanen Allah, to wajibi ne ka mai da shi asalinsa. Menene asalinsa?
Neman Allah ya yi maka albarkacin wannan bawan Allah. Wannan maganan ba ta'assufi ba ne. Taqiyuddin Subki ya faɗe shi a cikin Shifa'us Sifa cewa in dai ka ji an ce ana istighatha da wani bawan Allah, to ana nufin ana tawassuli da shi. Kafin shi malamai da yawa sun faɗa. A Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya faɗa a cikin Fathul Bari lokacin da yake sharhin hadisin a ranar tashin kiyama da za a je wajen Annabi Adam, istaghithuna bi Adama kaza, haka Ibrahim bi Musa, haka. Wannan istighatha din yace abin da ake nufi tawassuli, wato yace in kaga istighatha da waɗannan suna nufin ma'anan tawassuli ne, wato neman Allah ya yi alfarma a dalilin wannan bawan Allah, amma ba bawan ya yi shi ba. Duk ga sunan dai da yawa sun faɗi irin wannan. Shahabuddin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad Al-Qastalani shi ma ya faɗa a cikin Al-Mawahibul Laduniya, sharih ɗin Bukhari, shi ma ko mawallafin Irshadus Sari, shi ma ya faɗi irin wannan magana. Abu Amr ibn Salah ya faɗa a Adabul Mufti wal Mustafti. Ibn Hajar Al-Haytami ya faɗa a cikin Al-Jawharul Munazzam, da gair wa gair wa gair, duk sun faɗi cewa idan ka ji an ce ana istigafa da wani bawan Allah a daga wajen malamai bayan Allah, in ka ji sun faɗa, to suna nufin ana tawassuli ne da wannan bawan. Shi kuma tawassuli za ka iya cewa kusan dukkan malamai in banda babban malami Ibn Taymiyya da wanda suka tafi a matafiyansa ba su yi saɓani a cikin tawassuli da asalinsa. Shi ma ya yarda da tawassulin a rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai kamar yadda muke faɗi kullum, idan mutum, wannan magana na saba faɗi kullum, in mutum ya ce za a yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar manzon Allah a cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah, kuma bayan manzon Allah koma ga Allah ba za a yi ba, to wannan magana tana da matukan haɗari, tana da matukan haɗari wannan magana, domin a laziminta, wato abin da maganan ke nufi, yana nufin a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗayan abu biyu: ko dai manzan Allah ne ke yi ba Allah ba, shi yasa a bayan rayuwansa sai ya dai, ko kuma wata magana da girma ba za ta faɗu ba, ko ba haka ba? Saboda haka in dai ka yarda Allah ne mai yi a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai Allah ne mai yi a bayan komawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah. Saboda haka Allah ne mai yi a kowane lokaci. In kuma yana yi dan jahin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to jahin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai canza ba, bai ragu ba tsakanin rayuwarsa da bayan komawarsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ma asalin hadisin ma gaba ɗayan shi, ga duk wanda ya sani ya san an kawo shi ne a zamanin Sayyidina Uthman bayan wata kissa mai tsawo da ta faru da wani wanda ɗaya daga cikin sahabbai, Uthman ibn Hunayf, ya bashi wannan sirrin, ya je ya aikata kuma ya sami abin da yake so. Dan haka dai ala kulli halin, wato in ka ji istighatha, to gaskiya yana nufin tawassuli. Amma in aka nufi istighatha da nufin ana neman taimakon wanda ba Allah ba cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah, to wannan idan mutum ya san abin da yake yi, shirka yake yi. Idan bai san abin da yake yi ba, to laifi ne mai girma, amma dai aikin akan kansa shirka ne. Allah ya kare. Wannan kuma da ijma'in malamai, duka malamai sun yi ijma'i akan wannan. Domin addu'a kamar yadda hadisi ya faɗa karara, inna du'a huwa al-ibada. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah. Qul la attabi'u ahwa'akum. Kace ba zan bi soye-soyen rayukanku ba. Domin da ka ga mutum yana bautawa wani Allah, to wannan wani Allah da yake bautawa hoto, a hakikan abin da yake bautawa san ransa ne.
Ina fata mun fahimta. Hakikan abin da ya bautawa san ransa ne, amma dai ya jassada san ran nashi ne cikin wani gunki na itace ko cikin wani gunki na ƙasa yana bautan shi, amma a haƙiƙa san ransa yake bautawa. Ko kuma ka ce san ran kuhan ɗin, su waɗannan wanda suke amfana da bautan da ake yi ɗin, wanda in an kawo sa an yanka ƙirban su suke ci, in an kawo kuɗi an saka a cikin gunki da daddare su za su kwashe. To san ran waɗannan kuhan ɗin ne ake yi ake bauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na yi haka kuma to ai kaga na zama cikin batattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai taɓa zama cikin batattu ba. A wa ma ana minal muhtadin, kuma ban kasance cikin wanda suke shiryayyu ba. Qul inni ala bayyinatin.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadhabtum bih ma indi ma tasta'jiluna bih inil hukmu illa lillahi yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce musu, ni ina kan tabbataccen gaskiya daga Ubangiji, ko kuma kun ƙaryata shi. Abin da kuke nema na a gaggauto kawo muku shi na azaba baya hannu. Gaba ɗayan hukunci na Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma Allah yana kissanta muku abin da yake shine gaskiya, ko yana hukunci da abin da yake shine gaskiya. Wa huwa khairul fasilin. An karanta ya qussu, an karanta yaqdi. A wa huwa khairul fasilin, kuma shine mafi alkhairin masu rarrabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce musu a kana kan gaskiya akan abin da kake faɗi. Malamai suka ce bayyinatin anan ana nufin alqur'ani. Shi yasa a wajen bamirin da ya zo bayan wannan sai aka mai da damirin zuwa ga abin da ainihi ake nufi da bayyana din, sai aka ce wa kadzabtum bihi, ba a ce wa kadzabtum biha ba, saboda ana nufin alqur'ani dan yi nuni zuwa ga alqur'ani din. Wasu kuma suka ce albayan ake nufi, to amma dai albayan da alqur'an da abu ɗaya ne. Ina kan wannan gaskiyar ko kuma kun zo kun ƙaryata shi alqur'ani. Ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke gaggawa a kawo muku na azaba, wal iyazu billah. In qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi azabin alim, wal iyazu billah, wal iyazu billah.
أو ائتنا بعذاب أليم
وقالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
كنت من الصادقين.
قالوا يا نوح Da ire-iren waɗannan ayoyin dai wanda saboda wato batan basira da toshewansa suke kira da kansu azaban Allah subhanahu wa ta'ala a kawo musu. In abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi gaskiya ne, to kawai ya kawo azaban mana, wal iyadu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa abin da suke gaggawan baya hannuna, yana wajen Allah ne, Allah ne mai kawo azaba. Inil hukmu illa lillah, babu hukunci sai wajen Allah, Allah ne kadai mai yin hukunci. Wannan kalmar inil hukmu illa lillahi ɗin nan da yawa daga jama'u ya zama dalilin ɓacewansu. Za a iya cewa ɓata ta farko wanda aka yi ta al'umma suka yi ijma'i, wannan ita ce bid'a ta farko da ta fara faruwa a cikin al'umman musulmi, Watan a matsayin al'umma, jama'a da yawa su fanɗare, fanɗarewa ta farko, bijirewa na farko na Khawarij. Wannan shubuhan suka dogara da ita. Cewa ba mai hukunci sai Allah, la hukuma illa lillah, ba mai hukunci sai Allah, ba mai hukunci sai Allah, ba wanda zai hukunci in ba Allah ba. Wannan abin suka dogara da shi suka bijire wa hukuncin Sayyidina Ali na kisan hakamain da aka sani dai, wanda Sayyidina Ali ya tura Abu Musa al-Ash'ari, a Muawiya ibn Abi Sufyan ya tura Amr ibn al-As. Sanannen dai kissa ne. To Sayyidina Ali yake faɗin saran nan maganansa, kalimatu haqqin urida biha batil. Yace cewa la hukma illa lillahi ɗin nan, babu hukunci sai wajen Allah. Yace kalma ce ta gaskiya, amma wallahi ba a nufi gaskiya da ita ba, batil aka nufa da ita. To wannan kalman, kamar yadda na ce, ta zama dalilin ɓatan mutane da yawa. Ko a yanzu za ka ji mutane da yawa suna faɗi, ai su Allah ne kaɗai zai hukunci, hukunci na Allah kaɗai za a bi. Amma abin da suka manta, shi hukuncin Allah, hukuncin Allah ɗan adam ne ke tanzil ɗinsa, ɗan adam ne ke sauke shi. Ina fatan mun fahimta, hukuncin Allah ɗan adam ne ke aikata hukuncin, ko ba haka ba ne? To ba zai taɓa aikatuwa ba sai gwargwadon fahimtar ɗan adam. Ina fatan mun gane, ba zai taɓa aikatuwa ba sai gwargwadon fahimtar ɗan adam. To daga nan ne ijtihadat suka faru. Domin alƙur'anin nan da kake gani maganan Allah ne, amma wanda zai aikata alƙur'anin, zai sauke hukuncin alƙur'ani, to ɗan adam ne. Shi kuma ɗan adam yana da yadda yake fahimtar maganan Allah. Shi ne za ka tuna yawan ina yawan wata magana na cewa akwai bambanci tsakanin addini da attadayyun. Addini shine annasul muqaddas, yanda Allah ya sauke shi ko yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, shine addini. Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji wannan, kowane makhluki, kowane makhluki bayan manzon Allah, kowa da ka gani ƙoƙari yayi ya fahimci addinin, amma shi ba nuska tsinkal asli na addini ba ne. Ƙoƙari yake yi ya sauke addini gwargwadon fahimtansa, amma gwargwadon fahimtansa ba zai taɓa kaiwa yanda Allah yake nufi ko yanda manzon Allah yake nufi, sai dai ya iya ƙoƙari. Shi yasa sunan shi ijtihadi. Amma inda al'umma gaba ɗaya za ta taru akan wani abu, da al'umma gaba ɗaya za ta tarayya ta ce abin da nassi ke nufi kenan, ba saɓani, to nan shi ma ya zama addini, ya zama addini. Shi ma ya sami irin wancan ƙadasan na nassi. Malamai ma suna fifita shi akan nassi. Ina fatan mun fahimta. Ko da kuma ka san magana, to dai ni a wuri na almajiran ilimi ne a gabana, karatu nake yi. Kana ce ai ka je ka yi maganan da bai kai wasu su gane ba, su yi ta maganganu. To ni dai ina karatu ne, kuma haka karatun yake. Idan al'umma ta yi ijma'i, ta yi ijma'i gaba ɗayanta akan hukunci, to wannan yana gaba da abin da nassin Alƙur'ani ma ya faɗa, yana gaba da abin da nassin hadisi ya faɗa. Ina fatan mun fahimta, yana gaba da su. Me yasa? Me yasa? Dalilin mai sauƙi ne. Idan ka ga al'umma ta ijma'i akan abu, sai ka ga ayan Ƙur'ani ya saba da wannan abin, to baka fahimci ayan ba. Simple. Baka fahimci ayan ba. Dan da ka fahimci ayan, to da ka fahimci abin da duk al'umma ta ijma'i a kai. Al'umma, Allah ya kare ijma'inta daga shiga bata. Allah ya kare ijma'i, wato al'umma manzan Allah gaba ɗaya ce tarayya akan bata. Da haka duk abin da ta tarayya akai, to shine daidai.
Shi yasa malamai suke cewa harkul ijma mun san hukuncin shi, wasu ma suna tsanantawa a cikin hukuncin. Ni ban cika son kawo maganar kafirci kafirci da sauransu ba, amma dai abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske mutum a ce ga al'umma ta ijma'i akan abu ya zo ya saba da wannan, domin Allah ya kiyaye ijma'in al'umma daga faɗawa cikin ɓata. Amma in dai ba ijma'i ba ne, in dai ijtihadi ne na mutum ɗaya, ko da sahabi ne, to iya ƙoƙarinsa na fahimtar nassi ne, amma ba wai shi wannan maganan nashi yana nufin ma'anan nassi kwabo da kwabo ba. Me wannan kaɗai Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wa sallam.
kowa da kowa kuma yanzu ƙoƙari yake yi, lahu ismatun wal ghairu yukhti'u taratan wa tawran yusibu ma ladayhi yaqin. Kowa da kowa ƙoƙari yake, sai dai ƙoƙarin wani zai fi na wani, wani zai kusanta ƙwarai saboda kusantan shi da hasken annabta haka gwargwadon matsayinsa, amma ba wani wanda maganan shi yake kwabo da kwabo da nassi in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma sauke maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwargwadon kwakwale ne. Shi yasa fahimta ma abubuwa da yawa ne suke tasiri cikin fahimtar ɗan adam. Da za ka kawo mutane, ɗaya an haife shi a Ingila, ya tashi ya yi karatu har ya je su Oxford, ɗaya a America ya yi karatu har ya je su Harvard, ɗaya a Masar ya yi karatu har ya je su Azhar, ɗaya a Zaria ya karaɗa zaurukan Zaria gaba ɗaya. Sai ka haɗa su a ɗaki ɗaya, sai ka faɗi magana ɗaya, magana ɗaya ka faɗa, kalmomi ɗaya ne. To kowa cikinsu zai fahimci wannan maganan ne gwargwadon background ɗinsa. Shine maganan da na yi a baya na al'aqlul batin, gwargwadon mahzunul aqlil batin ɗinsa, gwargwadon abin da ke tattare a cikin ƙwaƙwalwansa na thakafa da rayuwa da kai, har gwargwadon farin halin da yake ciki na farin ciki ko baƙin ciki, har gwargwadon abubuwan da yake cikin tunani a daidai lokacin, da abubuwa da yawa dai su za su yi hukunci a kan yadda ya fahimci maganar. Kuma in ya tashi daga nan, in ya je isarwa, shi abin da ya fahimta zai isar. Shi yasa malamai suka ce wannan ka'idar kuma ka'ida ce ta ɗan adam, ba za ta canza ba. Idan da muna magana da wani cikin shugabanni akan maganan yadda nakaltar magana yake cewa wata rana wasu sun zo jami'an tsaro haka za su yi masu training akan wani abu haka na irin yadda ake ɗaukar magana da sauransu. Sai malamin, kamar wanda suka zaura haka misali su 10 a cikin aji, sai malamin ya je wajen ɗaya na can ƙarshe, sai ya masa raɗa a kunni, ya faɗa masa wata magana, ya masa raɗa, sai ya ce kai ma kai wa na biyu raɗa amma a kunni, na biyu ma yayi wa na uku, na uku yayi wa na huɗu, na huɗu yayi wa na biyar, har na ƙarshe a cikin ajin. Da aka gama sai aka ce to na ƙarshe ya faɗa abin da aka ce an gaya masa. Sai na 10 kenan, sai ya faɗi magana daban gaba ɗaya da abin da malamin ya fara faɗa da farko. To naƙli kenan, ɗaiɗaiku in suka ɗauki magana, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, kowa gwargwadon bi'ansa da muhiɗinsa da sakafansa da wada'in da yake ciki, gwargwadon haka zai ji magana, a haka kuma zai karɓe ta, kuma shi abin da ya ji kenan. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka wannan al-istidad din, wannan bi'a ba za ka canza shi ba cikin kowane ɗan adam in ba wanda yake talaki daga Allah ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa
Dan haka addinin nan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ijtihadin al'umma na tanzil, na fahimta, na fassara nassi, na fahimta da sauransu, duk wannan muhawalat ne na tadayyun. Ina fatan mun gane. To haka bai da isma wannan ijtihadat din na ɗaiɗaiku, ba ma'asumi ba ne, ba isma a tattare da shi. Da haka dai ala kulli halin, inil hukmu illa lillahi, ba wanda yake da hukunci sai Allah. Haƙiƙa ne, amma yana nufin baya hana, baya rufe kofan ijtihadi, Baya rufe kofan kiyasi, dan kiyasi ma wa aqulun nas ne kai waje da nan ma baya rufe ƙofar abubuwan da ba su jingina daga nassi ba ma in suka jingina daga asali gaba ɗaya. Shi yasa akwai wani cikin malamai, amma ba wai ina da fahimtansa ba ne, a sananne ne, Najmuddin Tufi as-Sarsari ko Alhambali. Kaga malaman Hanbaliya su ne masu riko da nassi ko? Amma yana da wata magana, magana tana da haɗari, amma dai haka ya faɗa, kuma shi mazhabansa kenan, fahimtansa kenan, kuma akan haka yake. Cewan ba ma wai ijma'i da na faɗa ɗazu ba, maslaha ma tana gaban nassi, maslaha ma tana gaban nassi. Amma wannan magana nashi ba ta da ma'ana. To amma yana da dalilan da yasa ya faɗa. Shi a ganinsa ai duk inda maslaha yake, zaka ji suna wani magana, haithu takunu maslahatu fa thamma shar'ullah. Duk inda maslaha take, to a nan shari'an Allah yake. Duk inda maslaha ga al'umma take, to shari'an Allah na wajen. To amma abin da yasa wannan magana take da haɗari, ba kowace maslaha ce za mu iya gane ta ba. Sannan shari'a mun yi bayanin kuma tafawut ɗin maslaha ko? Akwai maslahan da mulghat ce, shari'a ba ta itibarinta. Sannan su kansu almasalihul mursala din ba abin da aka sallama masu ba ne. Malaman malikiya su suke riko da su da ƙarfi, ko da yake a nazariya ne, amma a aikace kusan dukkan mazahib suna amfani da su a aikace dan maslaha, musamman bayan zuwan al-Imam Shatibi da taqidin nazariyan maslahan gaba ɗaya a cikin ilimin maqasidu shari'a. Ya fito da abin da hasken da ba wanda zai iya wadatuwa daga maslaha. Amma kamar yadda muka sani, maslaha fa in ka ji an ce maslaha, musamman mursala, abin da aka ce maka mursala, shari'a bata ambace ta da ayi ko kar ayi ba, shine abin da ake nufi da maslaha mursala. Har wannan malamai suna ganin sashin addini ne, sashin hukumun lahi ne. Shari'a ba bai ce ayi ba, Alqur'ani bai ce ayi ba, bai ce kar ayi ba, hadisi bai ce ayi ba, bai ce kar ayi ba. To amma akwai maslahan al'umma a ciki. To suna ganin shine haifu takunu maslahatu fasamma shar'ullah, suna ganin wannan abin shari'an Allah ne shi ma. Kamar yadda na ce, abu ne wanda an yi munaza'an malaman malikiya a ciki, ba wai kaulan wahidan ba ne. Ala kulli halin, abin da nake so in ce, faɗin inil hukmu illa lillahi da baki yana da sauƙi, amma a aikace wannan kuma yana cikin abin da yake ba yawa daga masu da'awan kafa gwamnatin musulunci. Da yawa daga masu da'awan kafa gwamnatin musulunci, wannan yana cikin abin da yake ba su wahala. Kawai sai su ce hamasa, hamasa. Me sunan hamasa? Irin me hamasa? Wato irin nuna sha'awa da himma da su ƙoƙari na irin matasa, irin wannan himmar ta matasa. Daular musulunci muke so, musulunci muke so. In an ce ya za ku aikata musuluncin, sai a koma bebaye, sai a koma bebaye. Domin ba wai aikata musulunci ba wasa ba ne. Sauke alƙur'ani cikin rayuwar al'umma shine abin da waɗannan a'imman suka yi ba. Sa al'imamu Malik, sa al'imamu Shafi, ba ƙaramin aiki ba ne. Kar ka ɗauka kawai musulunci ya tsaya ɓarawo ya yi sata a yanke hannun shi. Wa ya ce maka? Wa ya ce maka? Wannan janibi ne da shari'a ma kan dakatar da shi saboda wata maslaha, ta ce ba ma za a yi ba gaba ɗaya ma an daina. Ko? Sayyidina Umar ya ɗauki shekaru, wasu ka ce amul maja'a, wasu ka ce ya ɗauki shekaru ya dakatar da haddin sata. Dukan mu ko mun san hadisin yaran Hatib ibn Abi Balta'ata da suka saci raƙumi ko? Kowa ya san hadisin, ga nan a Muwatta da sauransu. Ya ce a kira su, a kira mai gidansu, a ƙyale su, yunwa ya sa su sata. Ya kalli fuskansu ya ga alaman yunwa, ya ce ba za a yi musu hadi ba na sata. Saboda haka abubuwa ne waɗannan abubuwan da muke gani na hudud muna ɗauka shi ne kawai an yi su an yi shari'ar musulunci. Abin ya yi nisa da wannan. Shi yasa shari'ar musulunci da gaske shine mafita. Amma fa shari'ar musulunci, kamar yadda nake yawan faɗi, shi tashri'in nan da kake gani, tashri'i wanda har hudud da sauransu duk suna ciki, sashi ɗaya ne cikin kaso masu yawa na shari'a. Kafin nan fa akwai janibin akhlaq, shi ma shari'ar musulunci ne.
Janibin ɗabi'u da sauransu, kafin nan janibin tauhidi. Kuma abin da yake hukunci a mu'amalan zamantakewan al'umma, to janibin akhlaq ya fi yawa ma akan har janibin tashri'i. Suna gaskiya al'umma, shi yasa zaka samu mafi yawan tajaro, watan kwatantawa da aka yi musamman a wannan zamani na cewa za a tsabbaka shari'ar musulunci, da yawa daga ciki sai ka ga ba a yi nasara ba. Abin da ya sa ba a nasara, ba a kyautata, ba a zurfafa fahimtar maƙasid ɗin addinin musuluncin ba ne. Baka ga mutanen Malaysia da suka zo za su kwatanta musulunci, suka ɗauko wasu abubuwa wanda a zahirinsu kamar daga mutanen duniya ne, amma a haƙiƙansu ainihin karantarwan addini ne. Yanzu duk ayoyin nan da muke karantawa, abin da suke koya mana kenan, meritocracy, wa ya cancanta, saboda cancantansa a sa shi, ba saboda shi ɗan wane ko shi mai matsayi kaza. Abinda duka ayoyin nan fa, wala tatridu alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, abinda suke koya mana kenan, wa ya cancanta a aje shi. Kuma abinda suka ɗauko kenan suka aikata, wa ya iya, wa zai aikata da kyau, suka gane wannan addini ne, ba kawai mujarradin hukunce-hukunce da muka sani na zahiri na wasu abubuwa wanda sashi ne ƙarami daga cikin sashi mai girma na tatbikin addinin musulunci. Da haka ala kulli hali, inil hukmu illa lillahi, haka ne, ba hukunci sai ga Allah subhanahu wataala, amma akwai almuwaqqi'una anillahi, ko akwai almuwaqqi'una anillahi, waɗanda Allah ya wakilta su ce idan sun ce Allah ya ce, saboda ba kuma na ce sun suna matsayin addini har yanzu a tadayyun din, har yanzu ƙoƙari ne, amma saboda sun cika makamin ijtihadi. Shi kuma cika makamin ijtihadi faɗin shi da baki da sauƙi, amma wallahi kai shi a haƙiƙa tafiyar tana da nisa. Za ka iya cewa ma ba zai yiwu a kai ba yanzu. Ina nufin al-ijtihadul mutlaq. Za ka iya cewa ba ma hanyar isa wajen, in dai har irin su al-Imamul Ghazali, irin su malamin su al-Juwaini, irin su menene Sultanul Awliya al-Izz ibn Sultanul Ulama al-Izz ibn Abdussalam, irin su Ibn Daqiq al-Eid, in dai waɗannan ba su kai makamin ijtihadul mutlaq ba da i'tirafin su, al-Imam Sayyidi ya ce a tarihin ɗan adam mutum 10 ne kadai sai taɓa kaiwa makamin ijtihadul mutlaq. Hajjara wasi'an, ba shakka hajjara wasi'an, ba ta nufin bayan sahabbai mutum 10 ne kadai sai taɓa kaiwa makamin al-ijtihadul mutlaq. Ba ma dai ya takaita abu mai faɗi, ba za a ce haka ba, amma ya isa ka gane wahalan al-ijtihadul mutlaq din aƙalla. Allah ya taimake mu. Da qusul haqqa wa huwa khairul fasilin. Sai ina ganin za mu takaito haka nan, insha Allah gobe sai mu ci gaba a daga inda muka tsaya. Za mu amsa tambayoyi.
Allah khair. Saka alheri.